Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Fampe, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Shit. Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓinmu.
Gidan sarauta.
Gidan sarauta.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Ya kamata ki canza taku don Allah.
Ke?
Ba ki gani ba su damu da gaisuwa ba, ai saboda ba su san wace ce ke ba.
Dan Allah ki bari mana wannan, ai sai a ji mu.
Ai da kamar in hana su zuwa. To amma da na tsaya na nazari sai na ga cewa wannan bawan Allah irin taimakon da ya mana ai bana jin zai cutar da yaran nan.
Haka ne. Bai kamata a hana su ba, amma kamata yi a ce a matsayinsa na namiji shi ya zo gida ya same su, ba su za su je su tadda shi ba.
Amma ina ganin gayyatar su su je gida ba shine illa ba. Inda a ce wani wuri aka gayyace su to shine sai a hana su. Kuma ina ganin ma insha Allah babu komai sai alkhairi.
To, amma dai wannan al'amari gaskiya ya sa zuciya tana ta farfasa.
Allah dai ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Ni zan shiga ciki.
A'a, wai me yasa Karima koyaushe ba ki son zama cikin mutane ne?
A'a, na ɗan ji bacci ne ya kama ni shine nake son je in ɗan kwanta. Habiba.
Na'am.
In akwai wani abu ina ɗaki sai ki mun magana.
Ba damuwa, insha Allah ma ba komai.
Wato al'amarin Karima yana ɗaure min kai. Tana da kawaici da sanin ya kamata.
Ai hakan da take yi shine daidai malam. Bai kamata a ce kullum tana tsakanin miji da mata ba.
Haka ne ko?
Haka ne malam, domin tana da kara kuma tana da kunya.
Hakika duk wannan abubuwan kika lissafa, Karima tana da shi har ma da fiye da haka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina yini ya?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, sannun ku.
Yawa, sannu dai.
Talented ko?
Talented. Takardun ne a cikin envelope?
Eh, ranka ya daɗe.
Ba damuwa. Insha Allah za a samu. Na ga ke ma kina da ƙoƙari sosai.
Eh, ai nata ne ya danne nawa, shi yasa ba a ko magana ta.
Ai ba ke kaɗai ya danne ba. Ya danna na kowa da kowa ne.
Yaya, ka daina biye wa Halima fa. Ka san Halima tana da zoliya da yawa.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri.
Amin. Ba maganar takardun kaɗai ya sa na ce ku zo ba. Akwai wata magana da kuma. Wannan ƙanina ne, sunansa Mu'azzam.
Ayya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ai mun gan shi shekaran jiya a wurin taron nan.
Lokacin muna fita shi kuma yana shigowa.
Ƙwarai da gaske.
Ba ki da mantuwa, gaskiya ne.
Bintu, akwai maganar da yake so ku yi.
Na? Ni kuma yaya?
Ƙwarai kuwa. Za ku yi maganan a nan falo ne ko za ku je gadin?
A'a, ai ina ga a nan ma iso ki ai. Nan ma iso ki ai.
Eh, to ba damuwa. Idan kun gama, sai ka sa direba ya mai da su gida.
Insha Allah. Insha Allah.
Bintu, zan je ofis.
Na'am yaya. To a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin.
Sai ka dawo.
To Allah ya tsare.
To amin Halima.
Me kuke so a kawo muku ku sha?
Alhamdulillah.
To mun gode wa Allah. Amma mu a aƙidar gidan nan ba a zuwa a tafi haka ba a sha komai ba. Bari mu sa a kawo muku abin da ya samu. Ko? Salisu! Ku zama kamar a gida a matsayinki na ƙanwar yayana. Ke kuma ƙawarta ko?
Shaƙiƙiya ma kuwa.
Gaskiya ne. Yawwa. Ka je fridge ka ɗebo drink sai ka kawo musu. Kamar yadda ƙawarki ta faɗa, ta ga shigowa ta lokacin da kuka zo jiya. Ki ma kin lura da ni kuwa?
Ai ka wuce wanda zaka je guri ba ankara da zuwanka ba.
Kin ji kamar da gaske.
Gaskiya ne mana.
Ai dama na san bakin kuɗa, ke ma na san haka zaki ce dama. Ah, thank you. To bismillah ma. Ku sha ruwa ko?
Hello Ahmad.
Ranka ya daɗe, kana ina ne?
Eh, ga nan akan hanyata ta zuwa gidanku.
To ai da ka kira ni na zo, ranka ya daɗe.
A'a, wannan lokacin ni ne nake so in zo da kaina. Ka san na kwana biyu ban zo na gaida Hajiya ba. Yauwa, sannan ka gaya ma Hajiyan cewa ina zuwa yanzu. Da Allah wannan kwaɗon zogalen nata idan akwai a yi min.
To ai ba damuwa Yarima. Eh, da yake ai ka san wani zubin tana ajiyewa ma saboda kai na sani. Hajiya, Yarima ne gashi nan zuwa.
Ya tambayi kwaɗon zogale ko?
Kamar kuwa kin sani wallahi.
Wanda na haɗa ya lalace, amma bari in shiga yanzu nan zan haɗa wani. Kuna hira ma zan kawo insha Allah. Bari in ruga.
To ai yana jin ki ba ai.
Yana ji na, to bari in ruga.
To Hajiya. Sai ka ƙara so.
Okay.
Bintu, ganin ki kaɗai ne a lokacin. Ban ji labarin komai game da ke ba, amma nan take zuciyata ta yaba, ta kuma ajiye ki a cikin zuciya ta kewaye yadda babu halin fita. Sannan kuma sai yaya ya gaya min halinki da kuma halin mahaifanki da hikimarki da baiwarki da kuma ƙwarewarki. Bintu, a taƙaice dai abin da zan faɗa a kanki, kina da duk abin da ake nema a kan ƴa mace, ko da kuwa ba su cika duka ba.
Sai dai ke Allah ya sa kin haɗa komai. Bintu, a taƙaice abin da nake so in faɗa a kanki shine idan akwai maganar kawo takardun Halima, to wannan maganar ita ce maƙasudin zuwanku. Domin idan akan takardu ne, ai za a iya sa a aiko ba sai kun zo ba.
Lallai haka ne.
Ina fatan zan samu karɓuwa a cikin zuciyarki. Ina kuma fatan ban miki laifi ba. Na baki dama ki tambaya a kaina, ki tambaya a gida, ki kuma yi tambaya a daji. Haka zalika, kina da dama ki tambaya a gida. Idan kika ji wani abu game da ni wanda bai miki ba, kina da zaɓi ki ƙi amincewa. Amma da farko dai abin da nake so shine ki ɗago kai ki ƙare min kallo. Saboda kada ki ce eh, daga baya kuma ki zo ki ce kin yi zaɓen tumun dare. Saboda ni ma lokacin da na ganki sai da na ƙare miki kallo, na kuma tabbatar da na ƙare miki sani. Bintu, ki nake sauraro. Zan samu soyayyarki?
Ban taɓa tsammanin abin da zan tarar a gidan nan ba kenan. Don haka ban shirya ba. Shi yasa na kasa ba da amsa.
Shi kenan. Zan baki lokaci ki yi tunani. Zan kuma jira amsa daga gare ki. Bintu, kina ganin kwana 3 ya isa ki samar min amsa ta?
Eh, sun isa, insha Allah.
To shi kenan, insha Allah ni kuma zan jira ki. Ina fatan insha Allah zan ji alkhairi daga gare ki.
Tunda da alkhairi ka zo, ai ba za a musanya maka da akasin haka ba.
Gaskiya ne ƙawa ta gari. Na gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya bar ku tare. Ga shi har yanzu ba ku sha ruwan ba.
A, alhamdulillah. Mu je ko?
Gidan sarauta.
Yarima, wai da gaske kake yanzu haka Bintu tana gida kuma tare da Mu'azzam?
Kwarai kuwa.
Hai. Amma fa ni gaskiya abin yayi matuƙar bani mamaki. Ban taɓa tunanin cewa ba san Bintu kake yi ba, Yarima.
Wai me yasa kake tunanin cewa ina son yarinyar nan?
Haba Yarima. Na san ka fa tun muna yara. Na san halayyarka, kai ba mutum ne da kake irin tsayawa ka fiye kula mutane ko ka ba su lokaci ko irin wani maza ma fa nake ma magana. Ballantana ita mace da har doguwar waya kuke yi a yanzu. Da sauran abubuwa da yawa waɗanda kana gani za ka iya ji a ranka cewa gaskiya akwai alamar soyayya.
Haba Ahmad, sai ka ce ka manta ni? Ka manta yadda nake daraja duk wani al'amari da ya shafi ilimi da hikima?
Ƙwarai da akwai wannan kuma faɗan wannan.
Hajiya Zogalan!
Saura kaɗan Muhammadu Bello, minti 20 zuwa 30.
Na dai zaɓi 20 ɗin.
To Muhammadu Bello.
Wai dan Allah wai me yasa wai tun muna yara Hajiya ta buji da kai a cikin gidan nan ne?
To wataƙila dan na fi ka hankali ne. Ka san su manya suna son su ga mutum mai hankali. Wai ita da waye a kicin ɗin nan ne?
Ita da yarinyar nan ne Khadija.
Wai Khadija dama tana cikin gidan nan?
Ba ta zo ta gaishe ka ba?
Bari in je in sassaɓa mata.
Yarima kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Wai dama Khadija kina cikin gidan nan shine baki zo kin min maraba da zuwa ba?
Kai haƙuri yaya. Na ce ma zan zo in gaishe ka, amma fa ta ce wai na bari saboda ka fi son zogalen a kaina.
Khadija, Allah dai ya shirye ki.
Haka fa kika ce mun Hajiya, ya fi son zogalen akan komai.
To ai komai na ce ba kowa ba ko?
Za ki zo ki same ni.
Ka haɗa ta da abokinka, ka san ta fi jin tsoron sa.
Ai shi ma ta raina shi, dan tun tana ƙarama A tsakaninmu ba ta raga wa kowa. Wannan yarinyar sarki rashin ji kenan. Ina zogalen yake ne? Ku bani kawai aka.
A'a, ka dakata mana tukunna. Ka bari a gama.
Hajiya ki bashi mana, ai bakinsa zai faɗa masa.
Oh, Allah sarki. Ɗan sarki kamar kowa. Ba raini ba girman kai. Amma Ahmad ya yi sa'ar aboki. Wata kuma ta yi sa'ar miji.
Wa?
Sanin gaibu sai Allah.
Au.
Ba shiga za mu yi ba tukunna. Wanda mu tsaya mu tattauna al'amarin nan.
Ke Bintu, ai ya kamata mu shiga mu huta tukunna kafin mu yi wannan magana. Kar ki damu, komai zai yi daidai.
Ba na so a gida a san wannan lamarin.
Saboda me?
Saboda za su yanke min hukunci wanda ba zai daidai da son zuciyana ba.
Wani irin hukuncin kike tunanin za su yanke miki?
Na san cewa za su yi na auri Ma'azzam ɗin. Tunda su da in na auri ɗan sarki ko ma wane ne su shi kenan. Duk da ma kin ga Yarima ne ya gabatar da shi. Ni kuma zuciyata ke ma kin sani Yarima ne kaɗai a cikinta.
Na sani, amma an zo wurin da ya kamata a ce kin fara tunanin cire shi a ciki. Don abin da ya faru yau ya amsa mana duk tambayoyinmu dangane da matsayinki a wurin Yarima.
Idan kin lura, abin sake caɓewa yayi Halima. Ba mamaki Yarima yayi kara ne, ya sadaukar wa ƙaninsa sona da ke ransa. Tun da ya riga ya furta masa yana sona, ke ma kin san zai yi wuya ya ce masa shi yake sona, ya je ya nemi wata. Amma ke me kika gani?
Idan haka ne, to ya daɗa nisanta ma da ke kenan. Ta yaya yanzu ya bari ya furta miki sannan kuma ya dawo ya ce yana son ki?
Halima, in dai na gano son nawa a zuciyar shi, to wannan duk mai sauƙi ne. Ni dai kawai bana son mu faɗi wannan abin da ya faru a gida.
Shi kenan. Amma ta yaya a cikin kwana 3 za ki gano in Yarima yana son ki?
Dole zan nemi hanya Halima, don ba zan taɓa tursasawa zuciyata abin da ba ta so ba.
Bintu, kar mu yi bi babu, dukansu 'ya'yan sarki ne. Dukansu 'ya'yan gidan arziki ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ma Ma'azzam ai ya fi yarinta.
Dakata Halima, yarinta ya fi Yarima, Yarima ya fi shi komai bayan wannan. Ko da ko ban san halinsa ba, Halima, ni fa ba 'ya'yan sarki nake so ba, ni Yarima Bello kawai nake so.
Shikenan mu je.
Ke, dalla ki wa mutane shiru. Duk kukan da biki, me yasa biki gama kukan naki a makarantar taku ba sai kin wani tuwo nan zaki zo ki wani inne wa mutane kuka.
Haba kaka, wani kukan ba sai an zo cikin 'yan uwa ake yin sa ba. Shiru ya ishe ki haka, kin ji? Ki yi haƙuri.
In ba abin da za a faɗa ni ne warewa ta kun ci za a yi magana kuma ni na tsaya ba sai kuka.
Eh,
Kukan zan ji.
wani ne ya zo mata gaisuwa ya ce iya son ganin ka.
Ni kuma waye shi? Waye shi?
Abdullahi ne.
Shi meye shi?
Wani saurayinta ne wanda yake son aurenta.
Ya aure zaki?
A'a.
Me wani jin kunya?
Kai.
Makarantar mu ɗaya da ita, duk wani karatu ma da muke yi duk tare muke yi.
Kuma yaya, ba da ban taimakon Allah ba da taimakon shi, da yanzu point ina is very low.
Ba nan nake so in sani ba ko na tambaya. Wani ya ka a ƙasan nan ko a garin nan?
Allah ya masa rasuwa.
Ah, Allah ya ji kansa da rahama.
Ya Allah.
Me ya ban maka biyayin?
Ya bar min tarbiyya sai kuma tarin littattafan addini masu muhimmanci.
Hey, young man, I mean, how many houses, cars, cash, companies, and the rest?
Babu ko ɗaya.
Get out of here.
A'a, haba yaya, za a kore shi.
Saboda a sawansa bai ban maka komai ba. Ke kuma dukiyar da kika gada matsawar biki samo wanda ya fi ki yawan dukiya ba, ba abokin barinki ba ne.
Gaskiya ni a'a. Gaskiya ni ban yadda ba. Ai na gani ma gidan ubana ne.
Zazzabga miki mari.
Kai, kai, ƙarya kake yi. Ƙarya kake, daga yau wallahi ka daina marinta. Saboda da kai na tura ta nesa karatu. To abin da ya haɗa mu ya raba, Alhaji ne ya haɗa ya raba, ya mutu. Yanzu kowa ya ci gashin kansa. Ba ruwanka da ita.
Assalamu alaikum. Da Allah ku yi haƙuri. Bai kamata in zo gidanku in tayar muku da tarzoma ba.
Ai, ba na ce ka ware ba, na sake ganin ka kaga wannan gemun sai na sassaƙe maka shi.
Assalam.
Abdullahi, wallahi ba mu rabu ba.
A.
Muna nan ni da kai ba za mu taɓa rabuwa ba.
Kai, me yake damun ka ne? Me yake damun ka ne?
Wasiyar da mahaifina ya ban min akan abin da ya ɗora na akai nake, kuma ko mutuwa zan sai na sauke nauyin alƙawarin da ne masa.
Ai ya bar ma gurguwar shawara, ya bar ma mugun alkaba'i, ka hau kan tsanin da ba za ka sauko ba. Kuma auren talaka ne sai ta yi shi a nan gidan, sai ta auri wanda take so.
Ɗan tsaya saurara ki ji. Ke biki isa kin aurar da ita ba. Ni ne babban wa, babban wa uba ne, ni asawanta ne, kuma ni ne zan aurar da ita, ke baki isa kin aurar da ita ba.
Baka isa ba, ƙarya kake, kuma sai ta auri talaka a gidan nan.
Ke ni kike rara?
Ba za ka taɓa mai ita Ba ka da hankali?
Ni dan kin ga asawan yacca ni kike wani shuwa zaki wannan?
To sai ka zo ni ka dake ni, dakanni ni. Gani ni da kanni saboda ba ka da kunya.
Allah ya sa Allah ya sa ku kuma barin wani talakan ya zo gidanmu. Zan tafi wata sabgata.
Kuma sai an zo cikin gidan sai an yi aure ta. Talakan ne kuma zai aure ta, muga ta tsaya. An ɗora ka a keken ɓera, an tafi an bakka da wahala.
Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Yarima, Yarima.
Khadija, bismillah mana, ko ba mu tarayya da ke a nan gefen zogalen ba ne?
Aha, ba sai ka ce a ƙauye na tashi? Ai ba za a haife ni a birnin girma a birnin sannan in mai da kaina baya ba.
In dai wannan shine tunaninki, to wallahi kin ci baya.
Ai duk laifin Hajiya ne. Da dai take bata irin kayayyakin zamanin nan, ga ta nan sai tsotsewa take yi ta ƙi ƙiba.
Kyale ta, ai har yanzu da sauranta, yarinya ce.
Ai dama na san dole sai ta kyau. Saboda bata taɓa tunanin cewa Mu'azzam zai ce yana son ta ba.
Hello ƙanwata.
Na'am yaya. Ka yi haƙuri na kira ka ba tare da sanarwa ba.
A babu komai. Fata na dai a ce lafiya.
Ka ɓoye zahiri, ka bayyana baɗini ba daidai ba.
Ina son ganin ka ne.
Wagga sadaukarwar da kai a garin ba ta yi daɗi ba.
Lafiya kike son gani na?
Magana daga bakina, ni na san ba ta yi maka daɗi ba. Wannan kyautar
Ok, to shikenan. Ki jira ni da mun yi sallar isha'i zan zo gidanku.
biyan da muka yi sabo da kamar wuya a raba mu abin duba. Zan cika alkawari idan har kai ne za ka zamo nawa.
Ka faɗa mini gaskiya yaya, wataƙila ni ce ne maka gurguwan fahimta. So ne ke ka sanar mini, kana so na ko ba ka so na, saboda na san matakin da zan ɗauka a rayuwata yaya. Ka faɗa mini gaskiya yaya, wataƙila ni ce ne maka gurguwan fahimta. Amma wallahi da ni da iyayena da Halima.
Idan har gaskiyar kike so Bintu, kuma ita ce ta dace da mu gaba ɗaya. Ina so ki sani Bintu, a zuciyata akwai tarin ƙaunarki wacce ita ce ta sa na yi miki abin da na yi miki.
Ƙauna ba soyayya ba kenan yaya.
Soyayya ita ce wacce kika samu daga gurin ƙanina. Don haka ki cire kanki daga cikin kowane ruɗani. Ina goyon bayan ƙanina a kanki, don na san zai baki kowace irin kulawa. Idan wannan ne ya sa kika ce masa baki da damar bashi amsa ɗazu, to ki sani ba kya buƙatar kwana 3 baki bashi amsa ba. Ki kira shi da wuri, don ya damu. Tun da yake ban taɓa ji ya ce yana son wata ba sai ke. Don haka ya kamata ki sani, al'amarinsa mai matuƙar muhimmanci ne.
Yaya zuciyata bata shirya karɓar soyayyar kowa ba sai taka. Bata tanadar wa kowa mazauni ba sai kai yaya.
Ki ƙara buɗe zuciyarki Bintu, sannan ki ƙara canza min matsuguni na wucin gadi. Sannan ki ba wa Mu'azzam na dindindin, da sannu insha Allahu zai mamaye ta gaba ɗaya. Na san ƙanina, na san halinsa, yana da kyawawan halaye waɗanda ni kaina ina kwaɗayin irinsu. Sannan mutum ne wanda kowa yake jin daɗin zama da shi. Ki karɓe shi hannu bibbiyu. Ki sani, ba zan taɓa miƙa miki shi ba, da na san yana da illa a wurinki.
Shikenan yaya, duk abin da ka bani ina karɓarsa da hannu bibbiyu. Kuma insha Allah zan karɓi Mu'azzam kamar yadda ka ce.
Akwai wani abu kuma?
A'a babu.
To shikenan, ki je ki kwanta sai da safe. Idan gari ya waye, ki gaishe min da su baba da umma.
To yaya na gode. Insha Allah duka za su ji.
Allah ya taimake Yarima, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara lafiya Yarima, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake Yarima, dan sarki jikan sarki, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ga wannan. Amin. Amin.
Allah ya maka sarki, Allah ya sa ƴaƴa da jikoki da kakanni su sarauta. Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya. So ka lafiya ai da safe. Allah ya kiyaye ka.
Bintu, ba a samu nasara ba.
Halima, bai damu ba, kuma kwata-kwata ban ga so a cikin idanunsa ba. Kawai ina ga tausayin mu yake ji. Ko na burge shi ne ranar taron mu a makaranta.
Kuma kin gaya masa yadda zuciyarki take harbawa akan sansa?
Halima, ina ga tausayin mu kawai yake ji. Ko kuma kawai burge shi ne a ran da aka yi taron makaranta. Ya tabbatar min da baya so na Halima.
Kuma kin sallama?
Akwai yunƙurin da ya rage, idan har bai yi tasiri ba, Halima dole in sallama.
Wa kike kira?
Wa alaikum salam. Dan Allah ka yi haƙuri, na kira ka tsakar dare.
Prince ya fara haɗuwa da Bintu ne a makarantarsu a lokacin bikin yaye ɗalibai. A can ya yaba da ƙoƙarinta saboda ita ce ta lashe gasa kashi 80% na kyaututtuka, kuma ita ce ta zama ɗaliba mafi hazaƙa a wannan shekarar. Bayan Bintu ta yi speech, wata malama ta ƙara da bayani akan abin da ya faru da Bintu. Har hakan ya sa wasu daga ciki suka yi hawaye. Wanda hakan ya sa ta ribaci zuciyar Prince, wanda kin san cike take da tausayi. A bayan nan, malaman ta ƙara da bayani an kori iyayenta daga gidan haya, wanda a daren ranar da ake bikin har sun kusa kwana a waje. Ƙawarta ce ma tare da mahaifiyarta suka taimaka suka ba su wajen fakewa.
Go ahead.
Prince ya tsananta bincike, sai ya gano ashe mai gidan baban Bintu da yake gadi shi ne ya saye gidan ya kore su. Saboda Bintu ta taɓa marin wani rigimammen ɗansa kuma aka hana shi ramawa. Saboda wulaƙancin da aka yi wa su Bintu, sai Prince ya sha alwashin sai ya rama musu. A sace cikin hikima ya saye gidan mai gidan baban Bintu ya mallaka su Bintu, sannan waɗanda suka yi musu wulaƙanci aka kore su.
Okay.
Wannan shi ya jawo alaƙa ta ziyara da kyautatawa a tsakaninsu, amma Prince ba shi ya gayyace su wurin bikin birthday ɗin da kika shirya ba.
Wane mataki mutanen da aka siyi gidan nasu suka ɗauka akan yarinyar da iyayenta?
Eh to, shi yaron yana ƙoƙari ya ga ya ɗauki fansa, amma Prince ya ba su tsaro, kuma an riga an yi magana idan har wani abu ya same su, tabbas shi ne.
Menene sunan gayen?
Kaka.
Ina son na ga Kaka. Ki shirya mana haɗuwa da shi. Kuma ki samu gurin da ya kamata wanda ba kowa ne zai san mun haɗu da shi ba.
An gama ranki ya daɗe.
Kuma ba na so ya ɗau lokaci.
Wanda nake so ka gane shine kamar yadda kake ganin
To Yarima ɓarar eh to yanzu dai riƙe shi haka. To zo in dafa ka. In yi in sauka in ban muka da shi. Yarima. Tunda Allah ya sauke mu lafiya Yarima, yanzu sai mu samu guri mu zauna.
Shi yanzu abin da yake so mu yi ban sani ba, yana so mu fara bayanin ne a nan ko
A yana nufin dai mu zauna.
A ina?
Ina ganin jiya ne fa bayan kun rabu ta kirawo ni.
A daren?
Ƙwarai kuwa. Ta kirawo ni. Ta gaya min yadda suka yi da Mu'azzam, sannan kuma ta gaya min yadda kuka yi da ita. Babban abin da ya fita min da hankali shine ta kirawo ni ne tana kuka. Saboda ta riga ta ƙwallafa wa ranta akan son da take ma da gaske ne. Gaba ɗaya in ka lura, in ka fuskanci yadda abin yake tafiya, sai a hankali. Saboda haka take roƙona akan ne maka magana domin ka dawo da al'amarin nan daidai. Kada fa ta nemi zuciyarta ta rasa.
Amma fa Bintu ta tabbatar min da cewa za ta amince da Mu'azzam.
Ƙwarai kuwa, ta gaya min cewa ta gaya ma ta amince da shi a lokacin.
To amma fa ta yi haka ne saboda tana masifar jin nauyinka, ba ta so ta yi ma jayayya.
Ni fa ba soyayya ba ne tsakanina da ita. Amma na kasa gane me dalilin da ya sa ta ɗauki hakan ita ta sa a ranta tun farko.
Yanayin yadda kake tarere ta Yarima. Idan baka manta ba, ni da kaina na taɓa tambayar ka akan cewa santa kake yi, kace min a'a. So ina ga ni namiji ma kenan, ina ga ita mace. Tunaninta ba irin namu ba ne, sannan kuma ga ta ƙaramar yarinya ce. Dole za ta ɗauki abin wani iri.
Haka ne. In dai haka ne, gaskiya tana da buƙatar a mata bayani dalla-dalla ta yadda za ta fahimta, ko kuma in ce ta yadda za a yi ma ƙananan yara, tunda ka ce min ita yarinya ce ƙarama.
Ranka ya daɗe.
Gaskiya ne wannan. Za mu je gidansu yanzu. Tunda ta saka ka a ciki, ka ga sai mu ƙarƙare da kai.
Kar fa ciwon so ya kama yarinyar nan. Ka san ciwon so irin na ƙananun yara yakan zama barazana ga rayuwarsu.
Haka ne. Amma insha Allahu ba zan ma bari haka ta faru ba. Zan magance wannan. Ba na so damuwar ta nisa. Shi sa ma na ce mu koma gidansu tare.
Shikenan Yarima, yanda ka ce haka ne. Mu je?
To akwai wani ƙarin bayanin ma baccin wannan.
Na.
Kuma kai ma dole sai ka taimaka sosai wajen ganin yadda za mu shawo ƙarshen al'amarin.
Ba damuwa. Duk abin da kake so shi za a yi, ranka ya daɗe.
Ƙarasa ina ganin.
Kaka,
Sunana, who are you?
ni 'yar aike ce daga gidan sarauta.
Koma daga gidan ina ne suka rasa wa za su turo sai mace, namiji za su turo.
Calm down, kaka. Gimbiya Fa'iza ce ta min wannan aiken. Kuma wannan aiken ba shi da alaƙa da matsalar da ke tsakaninka da kai da Prince Bello. So don haka a fahimta ta, da kai da Gimbiya Fa'iza matsalar ku ɗaya ce. Shi yasa ma ta ce bari in nemo ka.
In tabbata ba tarko ba ne?
Saboda me zai zama tarko? Ai kai ya kamata a ce ka ɗana tarko, saboda kai aka yi wa laifi. Ina ganin kana neman hanyar da za ka rama ne.
In na gano in miki jahilci ba abu ne mai wahala ba. Menene aikin? Buɗe da kanki. In abu ne na shinshina ki fara shinshina.
Gobe, da misalin ƙarfe 3 na yamma.
I'll be there by 4:30.
Abin da nake so ki lura da shi shine abin da ya yi Yarima shine ya yi Mu'azzam. Kuma shi yanzu Yarima ya a matsayin uba yake. Domin kin san an ce babban wa uba ne. Sannan shi ma kansa kuma Mu'azzamin ai na ga ba shi da wata makusa. Sannan kuma Yarima yana ƙaunarki, ba kuma daina ƙaunarki ba. Sannan kuma bana jin Yarima yana buƙatar wani sakayya a wajenki da ya wuce ki yi ƙoƙari ki taya shi ba shi abin da zai ba wa ɗan uwan nan nasa. Domin shi ne kawai ina ga sakayyar da za ki iya yi masa.
A gare ni babu wani abu mai wahalar haka, amma zan yi hakan don ya zama dole a gare ni. Ina fatan yaya za ka gane, ba na ƙin Mu'azzam, face dai kawai raina baya son shi. Yanzu tunda na gamsu tsakanina da kai mafarki ne, zan farka zan bi shi. Allah ya sa yana da maganin da zai bani don zuciyata ta warke.
Abin da kawai kike buƙata kenan ƙanwata. Ki bi Mu'azzam, ki so shi. Na tabbata za ki ji shi a ranki fiye da ma yadda za ki ji ni.
Abu ne mai matuƙar wahala. Zai fi min daɗi na bi ka ko inuwarka ko kuma na bi wani.
Amma dai duk da haka zan yi yadda ka ce yaya.
To na gode. Ki kira shi ki gaya mishi mun amince. In kin amince, yanzu za mu iya shiga mu samu baba mu nema mishi aurenki. Kin ga sai mu je mishi da babban albishir.
Duk abin da ka ga ya dace kai kawai yaya.
Ba yanzu ba tukuna. Ku ɗan jira su ƙara fahimtar juna tukunna ita da Mu'azzam ɗin. Kamar zai fi.
To shikenan. Idan aka tashi bikin, ba na so a sayi ko da allura. Ni zan ɗauki nauyin komai da komai.
Komai fa ka ce yaya.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi wannan karamcin naka shi ya bambanta ka da kowane mutum a cikin wannan zamani. Kai daban ne. Ina fatan za ku gane abin da kuka ƙwace min nan gaba.
Ba na so ki riƙa mai da magana baya ƙanwata. Mun riga mun zartar da hukunci a cikin wannan al'amarin. Ki shiga gida ki faɗa musu halin da ake ciki.
Na gode yaya. Allah ya saka da alkhairi. Ya Ahmad, na gode.
Sai yanzu na ƙara gane matsalar.
Tashi mu tafi, ma ƙarasa maganar nan a cikin mota. Na gano wani abun ma bayan wannan.
Akwai matsala kenan.
Umma, ai matsalar ta jima. An fita neman maganinta ne amma ga dukkan alamu ba a samu ba. Bari na je na rarrashe ta.
Dakata. Rarrashin mutum ɗaya ba zai gamsar ba. Rarrashin mutane da yawa sai ta fi rarrasuwa.
Haka ne. Tashi mu je.
Ku je ma ji abin da ya faru.
Halima, na rasa shi, na rasa shi har na har abada. Yarima yana da tausayi, amma na rasa ya aka yi tausayinsa baya tasiri akan zuciyar da ta mace akan san shi.
Bintu kenan. Da Yarima da ƙaninsa, ai ni a ganina dukkansu ɗaya suke.
Umma, ba ɗaya suke ba, ko ‘yan biyu ne hali sai ya bambanta.
Yanzu kya so mutumin da baya son ki? Kar fa ki manta, shi ma fa Mu'azzam ɗan sarki ne, kuma dole zai yi karamci. Maimakon ki zauna kina ta wannan kukan, ya kamata ki gode wa Allah da irin baiwar da ya miki. Domin Mu'azzam ɗan sarki ne, jikan sarki, kuma ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya da shi da Prince Bello.
Wannan gaskiya ne. Kuma kin riga kin ci riba ko yanzu. Duk yanda ake ciki ya kamata a ce ba kuka kike ba, ki gode wa Allah shine abin da ya fiye miki.
Ki ji shawarar iyayenmu Bintu, ki yi haƙuri ki daina kuka. Ki koyi son Mu'azzam, shi ma ya cancanta ta kowane irin hanya. Ta yiwu shi ne mijin, Yarima wani tsani ne da Allah ya baki wanda za ki taka ki isa ga Mu'azzam.
Na zaci za ka min barka da isowa.
Da na gani kika tarar a gurin, na kuma riga ki zuwa, ni baƙonki ne. Na zo minti 30 baya lokacin da kika bayar, saboda haka ni za ki ce wa barka da zuwa.
Ai matsayin za ka duba. A ko'ina talaka ne mai marabtan mai mulki, ko da kuwa mai mulkin ne ya gayyace shi.
Sai ki kai dace ni ba talaka ba ne.
Muna yi wa Allah godiya
Da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai.
Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mala Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Alkhairat. Cibiyar Alkhairat cibiya ce wacce ta shahara, wato ta samu ɗaukaka a faɗin duniya wurin warkar da bayan Allah marasa lafiya akan larurori da suke damunsu. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa al'umma da ingantattun magungunanta, kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV, sickle cell diseases, hepatitis A, B and C, har ma da masu fama da matsala na ciwon koda. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa ga masu fama da matsala na ciwon sanyi kowane iri da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alkhairat bata tsaya iya nan ba, tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, wato masturbation, biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa da ingantattun magungunanta wanda sukan kawar da duk wata matsala da akan iya samunta ta sakamakon aikata istimna'i. Bayan haka, cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na jinnu, domin aljani yakan iya auren mace ya hana ta aure. Zaka ga mace tana zaune a gida shekara da shekaru ba samari, ko kuma ga samarin suna zuwa amma ba sa maganar aure. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na sihiri, domin makiya suna iya yi wa mutane sihiri, kaga mutum yana yawan yin jinya, ko kaga mutum yana yawan yin asara, ko kaga mutum yana yawan yin damuwa a cikin rayuwarsa. Cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma ba su ingantattun magunguna akan larurarsu. Cibiyar mu ta Alkhairat tana iya aikawa da saƙonnin magungunan ta a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Duk mai buƙatar zuwa wannan cibiya mai albarka ta Alkhairat za a iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano, a nan unguwa 3 titin Yan Awaki, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Maiduguri a nan Bayafra kusa da gada, muna nan a New Plaza, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Mina a nan titin bypass kusa da sabuwar kasuwa, muna nan a Fodio Plaza. Cibiyar Alkhairat tana yi muku marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Menene? Eh? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina, ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni, ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba, haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ka san babu abin da zai biyo ni wajen sana'arka.
To me ya kaki?
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. So kake na zama babbar banza?
Wannan foda ta gidan sarauta ni ina ma na aje ta ne. Kowa ya kira ka gidan sarauta, gidan sarauta. Ina foda gidan sarauta, ina kaza, ina kaza. Haba. Ina ma na aje ta ne. Okay, sorry.
A au.
Foda ce dai ko?
Wai dama ka siya ma?
Ah, to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Hajiya. Kin dai ganta ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saura taki.
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka ba wallahi ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Za ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri, gashi. Ko da ce dai gata wannan abokina zan aje, wannan mai shadda zai zo ya karɓa, wannan kuma alaishe za su kai wa matansu. Ko ba ka ba?
Yau zan maka kwalliya. Za ku iya samun fodar gidan sarauta a kasuwar Sabon Gari, shagon Alhaji Abubakar ABK, number L97, ko kuma kasuwar Wambai, shagon Alhaji Abubakar Sadauki. Sai kuma shagon Abba Zango, layin Sharubutu, kasuwar Wambai.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jamila Umar na Gudu. Ina gaisuwa ga masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto.
Sunana Anas Mamuda, wanda aka fi sani da Anas Magu, the CEO of Anas Magu Fun Store.
Yau da ya gana Anas Magu Fansto, na zo ne domin na daɗa tabbatar wa masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto akan ingancin kasuwancin Anas Magu da kuma yadda yake aika sakonsa duk inda ake buƙata, wato delivery. So wannan wayan da kuke gani a hannuna XR ne to 14 Pro Direct Dubai.
Kamar yadda kuka gani, wannan customizing direct Dubai kenan.
Wanda yake zuwa direct Dubai yana zuwa 128 GB, 256 da kuma sauransu. Sannan kuma muna customizing namu na gida daga duk inda kake zaka iya turo wayanka ƙasashe daban, Cameroon, Niger da sauransu.
Kuma duk inda kake, Anas Magu Phone Store yana aika da saƙo duk inda kake buƙata a kai maka kuma ka karɓa cikin nishaɗi. Wannan SRN to 14 Pro direct Dubai.
Ga mai buƙata zai iya tuntuɓan Anas Magu Phone Store a phone number sa da sauransu. Sannan kuma Anas Magu Phone Store yana kawo muku abubuwa da ba kwa taɓa tunani kamar irin su 14 Pro Max, 13 Pro Max, iPhone 6. Ga mai buƙata zai iya bi na ta shafin Instagram, TikTok da WhatsApp.